Assalamu alaikum warahmatullah. A yau muna 14 ga watan 12 shekara ta 2022. Za mu saurari jawabi mai taken amsa ga Bakari Mika'ilu daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure, wanda gamayyar Ahbabul Mustapha sallallahu alaihi wasallama ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
To, kun ga bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Kun ga saboda gaggawa ma da zan fara ba shimfiɗa da basmala ko? Wato kuma kun ga kira da asusuba na gaggawa. To, na yi wani abu ne da ban saba ba, kuma Allah a kowane lokaci aikinsa yana yin sa ne bisa sadada da muwafaƙa. Wato, kun san sai ƙarfe 7 na safe nake buɗe waya, in na kashe ƙarfe 10 na dare, wannan shine ƙa'ida ta. To, ina fitowa daga masallaci da asuban nan, ina fitowa, Allah da ikonsa ina shiga falo sai na kunna waya, abin da ban saba ba, saboda tunanin wani saƙo da ma nake sauraro daga waje a jiya ta WhatsApp, wanda kuma akwai wajabcin zan tura shi ofis, zan tura shi Kalaba. To, sai na kunna waya ɗin domin har ƙarfe 10 jiya ba su tura min saƙon ba. Sai na buɗe na gani. To, buɗe wayar da na buɗe WhatsApp, saƙonnin da na gani, Allah da ikonsa sai na bi su ɗaya bayan ɗaya. To, a ciki ne wani ɗan uwa daga garin Jibiya ya tura min da saƙon shi Bakar Mika'ilu, cewa ya ji Bakar Mika'ilu ya ambaci sunana, shi ya sa ya tura min da wannan bidiyo na saurare shi na ji. Ina tsaye sai na samu kujera na zauna. Ban kuma ma yadda na saurare shi, ni na saurare shi ne kaɗai ba, sai da na gayyaci waɗanda za mu saurara mu ji. To, na ji saƙonninsa baki ɗaya. Mune wa Allah godiya da Ubangiji ya ƙaddara Bakar Mika'ilu ya yi waɗannan maganganu, musamman wato ga wanda Allah ya sa ya san shari'a kuma ya san wato siyasun da suke ƙasan nan. To, alhamdulillahi, babu abin da za mu ce sai mu yi wa Allah godiya domin Bakar Mika'ilu ya yi bayanin, wato ya tabbatar da abin da ake ciki, al'umma take tunani, kuma ya tabbatar da abin da muke ta faɗa na fahimtar mu, wannan shari'a gwamnatin jihar Kano ce take yin ta. Kuma ya tabbatar da abin da masana suke ta faɗi a wajen Kanan ma, lauyoyi suke ta faɗa, wato wannan al'amari ne tsakanin Malam Abdul Jabbari da gwamnati, ba al'amari ne wanda yake na shari'a ba. Wannan kuma tsawon shekara ɗaya kenan nake ta faɗin wannan. Har ma abin takaici, wasu daga cikin su kafawan ma suke ganin cewa me yasa nake faɗin cewa kamar shi alƙali hannunsa a ɗaure yake sai abin da aka ce masa. Saboda ba lallai ne su san abin da Hausa ke faɗa. Kowa ya ce a yi wasan makaho, ya ce a yi wasan jifa, ya taka marmara ne. To, wannan makahon Ibrahim Abdullahi Warure ba Makaho ne wanda kawai na taka tsakuwa ba a kasan shi makaho ɗin ma da ake cewa in ya ce a wasan jifa ya taka tsakuwa ne ko ya taka dutse. To ai wanda zai jefa ɗin idan yana gabar shi makahon ya jefa yamma ko kudu, kaga ai ba zai same shi ba, tunda da ya ai baya gani. Ko da ya taka dutsen ai sai ya san abin da Bature ke kira direction na inda wanda zai jefa yake. To duk maganar da na yi, ni makaho ne wanda na san direction ne wanda zan jefa yake. To yan uwa ba lallai su san me nake yi, nake sanin abubuwan da nake sani ba kafin na yi magana din. To a gurguje dai, alhamdulillahi, ina son dukkan yan uwa su saurari waɗannan bayanai na Bakar Mika'ilu. Wato ya yi abin da Bature ke faɗa premeditating na ko kuma preempting abubuwan da Alhamis za ta zo da shi. To bana da wani damuwa cikin sai na ƙaryata abin da ya faɗa a kaina, duk da cewa shi da kansa ya ƙaryata kanshi a da ya ambaci suna cewa ya ga sun ga clip na shi Injiniya Warure, sun ga clip na Injiniya Warure suna yana barazana za su kashe alƙali. Sun ga kalmar nan sun ga, ya ƙaryata kansa. Kuma idan da ina da damuwa da iya wannan kalmar ya kamata na haɗu da shi a kotu. Sun ga dan me dan ya zowa da duniya clip ɗin da ya gani ina yin magana. Sun ga ɗin nan, ina jaddada muku kalma ce ta ƙage ta buhuta ne. Na farko kun san cewa ba na so ɗaya ne na taɓa yin magana aka ɗauka a bidiyo. Duk maganganun da nake yi in sun kai 100 clip clip ɗin nan sun kai 100 audio ne, babu video. To sun ga ɗin da ya faɗa ya tabbata ƙarya yake, kuma ba ƙarya kawai babu hutani ne yake min, accusation ne, deformation ne na character ɗina, cewa na ce za a kashe alƙali. Wannan kalma kalma ce fa mai girma. Ni Ibrahim Abdullahi na ce za a kashe alƙali in bai yi adalci ba. To wannan ba zai ɗaukan mun hankali ba, la'akari da abubuwan da ya yi wa manzon Allah a baya, wanda shi ya kawo wannan shari'a. Kuma kamar yadda ya faɗa, wallahi tallahi mu Kafawa, yau na kira kaina ba kafe, mun fi kowa haƙuri da jiran abin da Allah zai yi. Me yasa? Saboda ni kullum abin da nake gayawa Kafawa shine su yi haƙuri. Gaskiya tana da wata illa guda ɗaya. Menene illata? Shine laƙaƙai laƙaƙai, amma komai daren daɗewa za ta bayyana. Ku tuna wannan kalma ta ce, a yi haƙuri, ita gaskiya duk daɗewa za ta bayyana, amma kusan ita gaskiya tana da wata illa. In ka illar shine in ka ƙabalta ta da ɗabi'unmu na ɗan adam, yadda Ubangiji ya faɗa an halicci ɗan adam shi mai gaggawa ne. Mu masu gaggawa ne, wanda ya halicce mu abin da ya ce mana sifata mu da shi kenan. Mu masu gaggawa ne. To la'akari da halittar mu ta gaggawa shi yasa nake cewa gaskiya ɗin tana tafiya laƙaƙai laƙaƙai laƙaƙai, amma dai dole za ta bayyana, kuma in ta bayyana ita daɗinta tana mamaya ne ta zauna daram har abada. To wannan ai kalma ta ce ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. To cewa na ce an ga, duk da haka dai zan sa a editing wannan wurin a ba lauyoyinmu, musamman zan sa ba lauyana ya saurari wannan su shawara su ga abin da ya kamata a yi, domin wannan kalma ba ƙaramar kalma ba ce cewa na ce za a kashe. To kalmomin da na fito faɗa na farko dai, maganganuna na ƙarshen nan da na yi magana, kun san dai dukkan maganganuna akwai hira da ne da 'yan jarida wanda kusan shi ne ya fi ɗagawa su a maja ɗin hankali, cewa muna da masaniyar hannun Shi alƙali a ɗaure yake, kuma a wannan sai da na ba alƙalin shawara cewa ita duniya mai ƙarewa ce, alƙiyama ita ce tabbatacciya. To duk abin da zai nace a matsayinsa na ɗan uwana Batijjani, na fi kowa damuwar ya yi abin da zai haɗu da Allah lafiya. Ko a cikin wannan clip na faɗi wannan. A matsayinsa na ce ina kishin saboda masharabinmu ɗaya da shi. Alhamdulillah duk clip clip ɗin nan suna nan. Shi ko wannan ai kamar tantal batete ne shi Bakari. Duk wannan ƙaraji da yake yi, wallahu alam, ni ban sani ba, Batijanin ne ba, ƙadiran ne ba, izalan ne ba, shi'an, wallahi ban sani ba, dan ni ban san shi ba. Sanda duk aka yi wannan ruguntsumi na addini da kariyar addini da kaza, ai ba wanda bai sani ba a Kano lokacin da na yi, amma ni ban taɓa jin ko motsinsa ba. Sau da haka dai bari in tafi zuwa abin da nake so in faɗa, shine kar duk wanda yake bakafe a duniya ya saurare ni, ni Ibrahim Abdullahi Warure ya ji ni. Kafawa, abin da nake muku shaida da shi kullum a duniya shine ku kaɗai ne zurin addinin da kuke da kyakkyawan tarihi da ba a taɓa sanin ku da ko hayaniya da ɗaga murya ba. Saboda haka tsarin malamin ku yake. Wannan zama na ƙarshe mu'ujizar manzon Allah ta bayyana a harshe na, da na yi muku shaida da cewa ko malaminku baya shiga harkar wani, shi Malam Abdul, sai wani ya shiga harkarsa. Na kuma ce duk wanda ya shigo harkar Malam Abdul, Malam Abdul na shiga harkarsa gwargwadon yadda mutum ya shigo masa. Na kuma cika da gaya muku cewa idan mutum ya shigo wa Malam Abdul ya fita da kansa, shi ma Malam Abdul yakan fita ya fita harkarsa. Abin da na faɗa kenan. Na kuma sake muku shaida ku Kafawa a cikin sufayen ma ko sufaye ne. Na ce me? Na ce saboda a cikin mu sufayen akwai waɗanda suka fara sakin layi, amma ku kuna nan daram. Ku kuke da shaida, kuke da tarihin da babu wani mutum wanda zai kawo shaida ko da ta ƙarya ce cewa ya taɓa ganin waninku ya tada hankali. Saboda haka ni nake muku wannan shaida. Saboda haka ina daɗa ƙarfafa muku duk abin da zai biyo baya nasara ne a wurinmu. Kun san haka na gaya muku. Duk wani abin da za a yi nasara ne gare mu. Kada wani baka hafe gabar da yamma, kudu da arewa ya tada hankalinsa. Abin da na ce a zamana na ƙarshen nan, idan Allah ya sa abin da muka tabbatar zai faru shine Allah zai ba Malam Abdul ‘yancinsa. Za mu yi idi wanda ba mu taɓa yin irinsa ba. Abin da na faɗa kenan. Idan wani abu ya zo akasin wannan saboda tsarin da ƙasar take tafiya, na ce kar ku damu, muna shirye. Menene shirinmu nan? Ɗan jarida ya mun tambaya cikin hirar da in ma Bakar Mika'il wannan hirar yake faɗa. Da na ce duk abin da alƙali ya yi muna tsaye, ɗan jarida ya tambaye ni me za ku yi? Na ce ka manta farkon kalma ta shine ne wa Allah godiya. Najeriya ƙasa ce wadda take gina akan dokoki, ba ƙasa ce wadda take ta namun daji ba, muna da dokoki. Na ce dokokin za mu bi don dokar Najeriya ta gaya mana daga matsayi kaza in ba ma daidai ba ka yi kaza. Haka na faɗa, yana nan a kowa duniya ta ji. Ni ne fa Ibrahim Abdullahi nake yin magana. Ni ne nake magana, ba 'yan hauragiya surukududai a wullawa Bakar Mika'il ya saurare ni da kyau. Ni ne Ibrahim Abdullahi. Ni nake magana, kuma duk sanda nake magana ina magana akan matsayin kujeruna da nake kansu a ƙasar nan, a duniya ma, domin shugabanci ta da AGB shugabanci ne wanda yake na duniya baki ɗaya. Kujerata kujera ce wadda take wakiltar kusan Afirka baki da sauraka, kujera ce ta duniya. A matsayina nake yin wannan magana. Sauraka kalmar da nake so Kafawa su saurari Bakari da kyau, duk bakafe a tura masa ya ji, amma kar hankali ya tashi. Yadda kuke sifa ku ba a taɓa sanin ku da Duk da cewa ya ce Malam Jabbar na zage-zage, ku manta da wannan kalma. Amma dai ku ɗin ba a taɓa ji kuna zage-zage ba, cewa ya ji kilib wane ya yi zage, na zage. In Allah ya sa akwai waɗanda suka yi wannan ɗin, wanda ina da yaƙini sai dai safartattu da suke sa rigar kafi amma ba kafa ba. Wani mutum ya yi zagi ko ya zagi alƙali ko ya zagi wani a cikin kafawa, to ni ina da imani sai dai waɗanda aka safarta su yi da sunan kafi ɗin don ɓata wa kafi suna. To ni ina kiran ku, duk abin da ya faru ku kwantar da hankalinku. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, mu ke da nasara. Duk abin da ya faru ranar Alhamis, malam ya fito, malam bai fito ba, kamar yadda Bakare ke faɗa, za a ɗaure shi, kila abin da yake faɗa kenan, za a kai shi Enugu already. Kaga ya bayanin abubuwan da suke ƙasa. In kuna da hankali, in ma an ɗaure shi, ya faɗa Bakari ba a Kano za a aje shi ba, sai ka yi kuɗin mota za ka tafi. Ai ya faɗa in black and white, in black and white ya yi wannan bayani. To ko me ya faru, kada ko kar ku ji komai, tunda shi ma da bakinsa ya ce ai ana yin appeal. Kuma shi kansa alƙalin mun sha ji yana yin maganar cewa ta dai sai dai appeal ne zai raba mu. To alhamdulillahi da yake akwai appeal ɗin. Dan Allah, dan girman Allah, kada maganganun Bakari ko kuma wani abu da bai yi daɗi ba ran Alhamis ya tayar wa da dukkan bakafi hankali. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muke da nasara duk abin da ya faru. Musamman idan wannan magana ta fita daga inda take yanzu hannun Malam Ibrahim Yola, tunda shi kansa ni ina da yaƙini zuciyansa ta fi karkata akan yayi wa manzon Allah adalci, yayi wa manzon, yayi wa ɓangaren da suke haƙiƙa tare da manzon Allah adalci, amma babu yadda ya iya. Idan Allah ya taɓa zuciyarsa ya yi, falillahi alhamdu. Idan ya samu rinjaye akasin wannan, alhamdulillahi, shari'ar mu a hannun Allah take, kuma Allah bai taɓa tozalta gaskiya ba. Kullum ƙarya ita ce a tozalce. Saboda haka duk abin da aka yi mu ke da nasara. Don me? Domin ƙasarmu tana gina akan dokoki, tsari na dokoki, daga makami kaza zuwa makami kaza. Shi yasa na ce da dukkan bakafe gagganmu mu shirya duk abin da ibiyo baya immediately. Malam sakinsa aka yi kamar yadda mu muke da wancan yaƙini bisa abubuwan da suke ƙasa. To mu je mu taya shi murna, mu yi idi. Kuma mu idin mu ba tsalle da rawa da shan shaye-shaye ba ne, a'a, takabiri ne da tahmidi da godiya wa Ubangiji. Mu shine idin mu. Akasin wannan ne ya faru, to shi ɗin ma mai takabiri, mai tahmidi, mu daɗa ƙanƙame wa Ubangiji, domin ai rubba dafa fa mana wa rubba mana fada. Da yawa Allah ya bayar hana waye. Ku tuna wannan kalma, kullum ina faɗa muku Ibnu Ata'illahi al-Iskandari da yake faɗa. Rubba adaka fa mana'ak wa rubba mana'ak fa adaka. Da yawa Allah ya baka, kana ganin ya baka a fili, amma a haƙiƙa hana ka yi. Da yawa kuma Allah ya hana ka a bayyane, amma a ɓoye baka yi. Saboda haka mu ɗauki wannan koyarwa ta sufanci mana. Ibnu Ata'illahi ga abin da yake faɗa. Idan aka ce a malam a wannan shiri da aka yi an yi hukunci a ida bai nasara ba, to wallahi a ɓoye nasara ne. Me yasa? Saboda ai kullum na gaya muku, bayan tiya akwai wata caca. Ƙasa ce wadda take kan tsari na dokoki. To dokokin nan su ne za mu bi mu dawo da malamin mu gida, mu dawo da haƙoƙinsa. Kuma ina gaya muku, duk abin da aka yi mana sai mun bi a shari'ance an biya mu damejin da aka yi mana. Muna kan wannan. So da haka dukkan bakafe, in ma an shirya wasu mutane ne, in ma Bakari na da wata masaniya ko shi a ɓangarensa, tunda ai a cikin zantukan da ya yi a fage aka ɗauka, kun ji yana faɗa cewa suna da mutane a cikin kafi. Kar ku manta, ku sake fito da wannan, ku yi refreshing ɗinsu, ku re-editing ɗin shi. Da bakinsa ya faɗa suna da mutane, shi Bakari Mika'ilu.
A gaban dattijai a fage ya faɗa cewa su suna da mutane a cikin Kafi. To idan ma waɗannan mutane an yi wani shiri ne, ku buɗe idon ku Kafawa. In ma an shirya wasu mutane ne za su yi hayaniya a ce da sunan Kafawa, to Bakari gashi ya faɗa mun ji. An ce za a kashe alƙali, sun ga kilif, sun ga kilif. Idan za mu bi wannan magana fa, za mu kai shi shari'a, sai ya zo da kilif kilif da ya ga Kafawa ko ni Ibrahim ina cewa za a kashe alƙali, sai fa ya zo wa da duniya wannan ta gani. In wannan fitina muke nema, za fa mu sa mu kai shi kotu ya zo da kilif ɗin da gashi yana ganin Kafawa, ko kuwa ga rubutun da suka rubuta za su kashe alƙali. To kada a yi muku gadar zare. In ma sun shirya wasu ne cewa an yi shari'a, maybe daman suna da masaniyar abubuwan da za su so that wannan abu ne daman da aka saba da shi. In ma an shirya wasu mutane ne da ake so in an yanke shari'a za su fito su yi hayaniya da sunan Kafi, to Kafawa ku shiga hankalinku. Ku shiga hankalinku. Kowa ya zauna a inda yake. Kuma kowa ya nutsu. Billahi allazi la ilaha illa hu, ina maimaita muku, muke da nasara. Duk abin da ya biyo baya rana Alhamis muke da nasara. Kar ku manta, ƙasarmu tana gina akan dokoki. Kuma kullum abin da nake faɗa, doka za mu bi mu sama wa kanmu abin da doka ta bamu. Kullum ina faɗa, Alƙur'ani ya bamu ‘yanci, dokar ƙasa ta bamu ‘yanci. In Bakar Mika'ilu kurma ne ko bebe, ya je ya sake bibiyar maganganuna. Kullum bisa dokar ƙasa nake yaƙi, za mu samu ‘yancinmu, za mu samu haƙƙoƙinmu. Kullum abin da nake faɗa kenan. Kullum abin da nake faɗa kenan. Kuma abin da kullum nake gaya Kafawa, mafi yawan mu rashin sanin waɗannan haƙƙoƙi da suke cikin tsarin mulki da dokokin ƙasa ma ya kai mu ga wannan hali. Ni nake faɗa wannan kullum. Saboda haka ne kalmata shine guda biyu. Duk inda Bakafe yake, i saurari abin da Bakari Mika'ilu yake faɗa kafin Alhamis, daga yau ɗin nan zuwa gobe. Duk inda Bakafe yake, a yi ƙoƙari a tura mashi wannan yaji. Don me? Don ya shirya wa Alhamis. Bakari ya riga ya yi shari'a, ya faɗa abin da ke akwai, suna ganin za su samu adalci. Duk da ya faɗa bai san ya faɗa ba, haka Allah yake. Kuma har ya faɗi ma za a ɗauke malam daga nan. To duk waɗannan abubuwa ku ɗauka shari'a ce. Don Allah, don girman Muhammadu Rasulullahi, ku kwantar da hankulanku. Duk abin da i biyo baya, na gaya muku, mu muna tsaye mun shirya. Shirin nan kuma da muke faɗa shine a kan dokar ƙasa, yadda za mu rusa dukkan wani ƙarya da aka yi. Kuma wallahi lazi la ilaha illahu sai ta rusu. Ai wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illahu, Malam Abdul a gida yake, a cikin ɗakinsa, a cikin labirarin sa yake, a nan nake ganin sa. Wallahi billahi lazi la ilaha illahu. Duk abin da ya biyo baya, alhamdulillahi, dokokin ƙasa suna da faɗi, malam zai dawo gidansa. Kwantar da hankali, ku shiga hankalinku. Bukari Mika'ilu ya yi magana, an ce za a kashe alƙali. Ku shiga hankalinku, wannan magana ba ta wasa ba ce. Kun san dai wannan kalma ba ta taɓa fita a bakina ba. Abin da Bakari Mika'ilu bai sani ba yanzu shine, bari in gaya masa. Kamar ranar da na yi magana cewa ba a taɓa tsarin wata shari'a bayan alƙali ya saurari maƙaraya masu ƙara, ya kuma saurari wanda aka yi ƙara, kuma kowa ya gama baje bayaninsa, abin da ya rage shine yanke hukunci. Na ce a duniya ba a taɓa yin irin wannan tsari kuma a ce an samu watanni 2 shiru ba a yanke hukunci ba. Na ce kuma Kafawa kowa ya yi shiru, ba wanda yake magana. To a wannan lokaci da ne wannan magana, sai 'yan uwa suka harzuka, suka taso cewa za su fara maganganu. Aka yi mun waya, abin da aka shirya za a yi shine a tuna wa shari'a ko kotu ko gwamnatin Kano, a tuna mata cewa ana fa sauraren a yanke hukunci. Ta wace hanya yara suka shirya cewa Za su fito da rigunan Malam Abdul da tutoci, za a yi wato a nuna ta hanyar abin da ake kira zanga-zanga ta lumana. A yi ta kuma ƙaraba da ƙaramar hukuma zuwa ƙaramar hukuma, ƙaramar hukuma, ma'ana in an yi a Dala yau, gobe sai a yi a Gwale, jibi sai a yi a Ƙaraye, gata sai a yi a Gwarzo. Suka ce sun gama shiri. Suka kira ni, gashi bisa wannan kira da kai cewa an yi shiru, Kafawa ga abin da suka shirya. Na ce kun fito ne ko kuna shirin fitowa? Suka ce za su fara gobe. Na ce to kar ku fara. Saboda haka Bakari Mika'il ya saurare ni ji, ni na hana wannan, na ce kar a fara. Kuma ba wannan kawai ba, hatta wannan kalmar cewa ran Alhamis za a yanke hukunci. Akwai wanda suka kira ni daga Yola, a yi shirin zanga-zanga don me? Don a tsorata kotu ko a tsorata gwamnati. Na shekara a yi. Ai shi wanda ke wannan shi Maulanmu Shehu Ibrahim ya ce wa man bi Rasulullahi lam yakhsha jallamada. Ai wanda yake lamarinsa yake hannun manzon Allah baya tsoro. Ai babu wani abu da zai shiga ya zamto akwai adalci 100% kamar abin da yake hannun manzon Allah. To ai mu lamarinmu na hannunsa. Na ce kar a yi. Za ku tuna wannan mutanen Yola da suka kira, na ce kar a yi komai. Ni na hana, ni na hana na kanin nan. Na ce ƙarshe yanzu ku Kafawa kuna da kyakkyawan tarihi, ba a taɓa sanin ku da fituna ba. Kuma ƙarshe shari'ar nan an rasa yadda za a yi ne. Idan kuka fito kuka yi wannan, duk da cewa ta ruwan sanyi ce kuma dokar ƙasa ta ba ku dama ku yi, na ce to amma ku duba ƙasar da kuke ciki. Ƙarshe a turo ku cikin lumana kuke so ku yi, ko a turo muku wasu. In kun yi na Dala Local Government lafiya kun gama, kun yi na Gwale kun gama, tunda an san cewa kun ɗau abin ne ƙaramar hukuma zuwa ƙaramar hukuma, to in Allah da kafin ku je ƙaramar hukuma Fage sai a shirya muku wasu da irin wannan rigar ta Malam Abdul da irin tutocin Malam Abdul su shigo cikin ku, su bugi mutane, su fasa kayan mutane, nan da nan 'yan sanda su buɗe muku wuta a kama ku na gaskiyar. Waɗancan wanda aka turo kuma daman suna da masu gida, su su fita, ku a kama ku kuma a lankaya muku da sunan wannan cewa Kafa daman ku mutsiyata ne, masu tada hankali ne, ku jawa malamin ku tuna daman kaɗan ake nema sai a makale akan wannan a yi hukuncin da ake so a yi. Na ce to kun ga ya kamata ku zama kuna da hankali, saboda haka kar a yi wani abu. Mu zanga-zangar mu shine carbi, a je a ɗauki carbi. Abinda na faɗa kenan, Bakari in bai sani ba ya san wannan, ni na hana wannan. Sannan shekaran jiya jiyan nan ba da daɗewa ba, kwana 3 da cewa za a yanke hukuncin nan, wasu a Yola suka zauna suka yi mitin manya, ko ba ta gargada irinsa ba, jigajigan 'yan boko ne, suka ce ga hanyar da za a tada wa gwamnatin Kano, za a tada ta daga bacci saboda a tsorata ta. Da ce a'a, ai mu lamarinmu na hannun manzon Allah, kar a yi. Saboda haka halin da nake ciki yanzu shine kiran da na yi ga gagganmu, mu imu, ai kun ji yanzu, kun ji da kunnen ku manya, kun ji abin da na gaya muku jiya da shekaran jiya. Mu yi gaggawa mu haɗu, abin da kotu na fitar da lamari, in malam Allah ya yi abin da shi ne muke da yaƙini ya dawo gida, shi kenan, falillahi alhamdu, mu je a yi murna da mu, mu taya shi murna ya koma gida. In aka san haka ne, na ce muku nan da nan sai mu haɗu mu tattauna menene next action. Abin da na faɗa kenan. Kun ga gashi ya tabbata yanzu, abin da na gaya muku gashi kun ji, ga Bakari ya faɗa. Domin kalmomin na Bakari fa ina tabbatar muku cewa kalmomi ne na shari'a, wato al'amari ne da sun san abin da ake ciki. Har cewa malam ma ba zai zauna a Kano ba, wani wuri za a kai shi can nesa, Kano za ta yi tsit. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na tausayawa Bakari matuƙa da gaske. Amma Kafawa, ina gaya muku da duk wanda yake da tsarkakakkiyar soyayyar manzon Allah, ina tuna muku cewa damuwan nan tamu ta ɗan lokaci ce.
Su faliyar haku kalilan waliya buku kathiran ne, kamar inda Zabura take faɗa. Mu akasi ne a kanmu. Baƙin cikinmu na 'yan kwanaki ne, farin cikinmu na har abada ne. Domin dai tsarin koyar wannan da Malam Abdul Jabbar ya ɗauko, a cirewa manzon Allah kowace kalma ta ƙazanta, a tabbatar masa da innaka la'ala khuluqin azimin azimun ɗin nan, wannan koyarwa ta riga ta zo daram, kuma haka za ta wanzu har abada. Duk wata ƙazanta Allah zai, yadda Allah ya cire wa manzansa ƙazanta, wannan sai ta tabbata Allah ya cire wa manzan Allah kowace irin ƙazanta. Wannan tsari da Malam Jabbar ya ɗauko har abada ya ginu. Saboda haka farin ciki ne namu na tatur. Wannan ita ce amsa. Ni Ibrahim Abdullahi Warure, duniya duka bata taɓa ji na yi maganar neman haƙƙi face ta hanyar doka. Kullum abin da nake faɗa kenan. Kullum abin da nake alfahari da shi, ƙasar mu ba ƙasar namun daji ba ce, ƙasa ce wadda take gina akan dokoki. Kullum abin da nake faɗa kenan. Saboda haka ga ƙazafi ya fito, an ji ni wai ni na ce za a kashe alƙali. Wanda in na makala Bakari bai da mafita, ni in bai sani ba, ni in na shaƙe shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, gwamnatin da yake ciki ba za ta iya karɓar sa ba, billahi lazi la ilaha illa huwa. Amma wannan ba shi ne damuwata ba. Yadda ya ce suna jurewa zagi, to na muna jurewa ma duk waɗannan abubuwa. Ai ba wata masifa da Allah ya jefa mana kamar wannan hali da muke ciki inda Malam Abdul yake ciki. Amma mun jure. Me yasa? Saboda dukkaninmu mun yarda da cewa jarrabawa ce. Waɗanda suka fifice shi daga annabawa sun shiga har shekara kusan nawa annabi mu Yusufu ya yi, Allah ya fitar da shi. Imamu wane, imamu wane, imamu wane, nawa aka kai irin waɗannan wurare? Yau labari ne. Saboda haka mun jure yadda yake faɗa, mu ne masu juriya. Saboda haka kafawa dan Allah, dan girman Muhammadu Rasulullahi, wanda shi ne ba mu da wata alƙibla ban da shi. A ranar nan ko fitowa kar ku yi, ku yi zaman ku a inda kuke a gidajenku. Kuma dan Allah, dan girman Allah, abin duk da ya biyo baya in yi mana daɗi mu tafi gidan malam mu taya shi zuwa. Idan wani abu ya zo akasin wannan, mu wancan shine muke da masaniyar zai faru. Idan an akasa, kullum ai nakan faɗa cewa Najeriya wata aba ce mai ban mamaki. Saboda haka in wani abu akasin wannan ɗin ya zo, to mu jure, mu yi wa mu ci gaba da ƙanƙamewa Ubangiji. Amma kalma ɗaya dan Allah, dan girman Allah, kar wani mutum ya furta, musamman yanzu gashi an gaya mana ba mamaki ana da wani shiri. Dan kalman nan cewa an ambaci suna, an ga wane ya ce zai kashe alƙali, ni ina da masaniyar a iya yaƙini na san ba kafe ba zai faɗi wannan kalma ba, bare ya rubuta ta. Ni na san ba zai yi ba. Ni na san ba kafe ba zai yi wannan ba. Dan tarbiyyar ba irin ta bace. Ni dukkan sufi ma, dukkan sufi, ranar da aka kashe Jafaru, wancan Jafaru da ake ce masa Jafaru Adam, ranar da aka kashe shi, ina Damaturu. Gwamnan Damaturu ana shirin barin gwamnati shekara ta 2007, kuma ga shi da project project ya yi yawa, yana so kuma ba zai tafi ba sai ya gama duk kwalbati da tituna da kaza, wanda wannan dalili ya sa aka ɗauko ni, aka ɗauko kamfani na, aka ba mu wasu kwalbatoci wanda ake buƙata da gaggawa a gama, saboda 'yan kwangilan da aka ba ƙanana ne, wannan a gurguje ne. To ina Damaturu a lokacin ina gabatar da waɗannan kamfani na gabatar da waɗannan projects ne. Sai da safe akwai wani ƙaramin aiki kuma a sunan garin da ya Potiskum. Na taso da gaggawa da sassafe irin asusu ba haka, na shiga motar kasuwa in zo Damaturu, in zo daga Damaturu in zo Potiskum. A inda na zo zan shiga motar nan, a nan nake jin labari, wato labaran ƙarfe 6, su mutanen wurin suna cewa labaran ƙarfe 6 na Amurka an ce an kashe Jafar. A nan mu da za mu shiga mota muke ana ta zance.
Muka shiga mota. Waɗanne ina bayan mota, na gabana da suke sit na gaba wahabiyawa ne, ni kuma ina baya. Da tare muka ji labarin gashi an ce an kashe Jafar, muka shiga mota. A nan wurin ake baza wannan labari. Da muka shiga mota muka fara tafiya, wahabiyan nan guda biyu, sai ɗaya ya ce wai sufayen nan ne suka kashe shi kuma za su ɗanɗana wa aya zaƙi. Sai ɗaya ba wahabiyan abokin sai ce, a kai ina, ai waɗannan ba za su taɓa taɓa shi ba, su wannan ba tsarin rayuwarsu ba ne. Ɗaya ba wahabiye ya ce wai mu sufaye da muke faɗa da Jafar mu mu kashe shi. Ɗayan ya ce masa kai ina, ba zai taɓa yiwa ba, ai su wannan ba su da irin wannan tsarin, ba wani ba su ba za su taɓa taɓa shi ba. Kaga alhamdulillah su kansu wahabiyawa sun san mu sufaye ba mu da wannan tarbiyya ta hayaniya ko zagi, tarbiyya mu da tarbiyyar zagi, tarbiyya ta zagi ma ba mu da ita. Saboda haka don Allah, don girman Allah, ni Ibrahim Abdullahi Warure ina kiran duk bakafan da yake Kano a ranar shari'ar nan ya zaman sa a gida. In ba ku yi don wannan ba, kun ga dai ga Bakari ya faɗa, ba mamaki an shirya wani abu. Saboda haka kar wanda ya fito, a zauna a gida. Kuma duk abin da Allah ya yi mana nasara ne, mu zauna kowa ya zaman sa a gida. Mu muna tsaye akan wannan magana kamar yadda nake faɗa, kuma tsayi wannan da muka yi shine abin da Bakarin nan yake faɗa. Idan wannan kotu ba ta yi ba, tsarin ƙasa ya ba da wata kotun sama da ita. Saboda haka muna kan wannan shiri. Saboda ku kwantar da hankali, ku kwantar da hankali. Kalmar kuma ni na ce sun ji aiko, sun ga clip ɗina, sun ga na ce za a kashe alƙali. To alhamdulillah, ku masu sauraro na ne, kun san kalmomi na, kun san botani ne, kun san ƙarya aka yi mun. Kuma sha Allah yanzu tunanina ya zo a cire iya wannan kalmar da ya ambaci sunana a turawa shi Jimmy, wato lauyana, su saurara kuma su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka. Ku kwantar da hankali don Allah, don girman Allah, ku kwantar da hankali. Don Allah, don girman Allah, ku kwantar da hankali. Bakari ya fito, dama shi ya ƙulla wannan abu, kuma gashi shi ya zo yanzu ya yanke hukunci, mun ji. Amma Allah ga ka ga Bakar Mika'ilu. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.